To, har yanzu dai ina kan layi. To, ga wani maganin fitinga kuma. Mujarrabi ne wallahi tallahi. To, ana nan ana yi. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara wa annabi daraja. To, da farko mutum zai je ya samu wannan ayaba. Ayaba. Ka samu ayaba, amma wannan babban nan wanda ake kiran shi plantain. Kun san plantain daban da ayaba. To, wannan plantain ne za a samu. In aka samu guda ɗaya kawai ya ishe ka, guda ɗaya kawai. Sai ka samu jan zani. Za ka samu jan zani, sai ka ɗauki wannan plantain, sai ka sa shi a cikin jan zani nan. Sai ka samu alburushi. Sai ka sa shi, sai ka zuba shi kuma a cikin wannan jan zani. To sai ka samu wannan zoben ka kaman guda bakwai haka. Sai ka sa shi, sai ka ma zuba shi kuma a cikin wannan jan zani. Sai a dafa shi, a dafa shi, a dafa shi, ya dafu sosai malam. Ya dafu sosai. In ya dafun nan, to sai ka fidda kayan nan duka, ka fidda su, sai ka cinye wannan ayaba, ka cinye shi. To ɓawon shi, ɓawon shi sai ka ɗauke shi. In ka ɗauke shi, za a je a samo wannan abun, a samo horon ƙwara. In ka samu horon ƙwara kaman za ka tsince shi ne kaman guda 101. To in ka samu wannan horon ƙwaran, to za ka tsince shi ne kaman guda 101 haka. Sai kuma ka je ka samo kuɓewanka, kuɓewa kama guda 14. In ka samo guda 14, sai ka samo citta mai koko kaman irin guda ɗaya haka, gunguru ɗaya. Yauwa, gunguru ɗayan nan in ka samo shi, to sai ka je kuma wajen da kamar su irin Bahaushe wanda suke yin abun nan, suke wasa wuƙa haka ko wasa abun nan, ko adda ko abun nan. To mu dai muna kiran shi kashin ƙarfe. Za ka samo wannan horon kuma, sai ka kwaso shi yanda zai ishe ka. To sai kai kuma ka je ka nemi ganyen kalgo, ganyen kalgo guda 21. In ka samo su guda 21, to sai ka zuba su. In ka zuba su, to sai ka samu abun nan, tukunyan laka. In ka samu tukunyan laka da wannan zoɓo wanda ka dafa ayaban nan da shi da kuma abun nan. Amma shi ba za ka sa wannan alburushi kuma ba fa, ba za ka sa wannan alburushi kuma ba. To wannan zoɓon sai ka haɗa su gabaki ɗaya, ka cire wannan alburushi ka haɗa su da gabaki ɗaya, sai ka samu tukunyan laka ka zuba su wannan kaya. In ka zuba su dukkansu, ka zuba su, sai ka ƙone su, ka ƙone su ya zama baƙin garin magani. To in ya zama baƙin garin maganin, zoben nan za ka sa shi a hannu ne. Wanda ma za ka iya ba shi ma ka ba shi. Wanda za ka iya ba shi ka ba shi. In ma son samu ne ko ma yanda ba adadi ma dai, ni kawai na ɗan ce guda bakwai ne. Yanda ba adadi za ka iya neme shi. In ka neme shi kawai sai ka kwashe wannan zoben kawai. In ka gama aikinka komai da komai wanda ma ka son samu, wanda in ka so, wanda in ka yarda da shi sai ka cire ka ba shi. Ko wani ne ya zo wajenka sai ka ɗauki wannan zobe kawai ka ba shi. In sha Allahu. To shi wannan garin baƙin maganin, to za a yi zane ne. Za ka yi zane. In ka yi zane guda 21 a ƙirji, guda 21. Baya ma haka, ciki ma haka, dantse ma haka, sai kuma hannu. To haka za ka yi guda 21, guda 21 sai ka shashshafa mishi wannan garin baƙin magani. Haka ake aiwatar da wannan sirri. Gaskiya wannan sirri yana da wahala kuma yana da ƙarfi sosai. 'Yan uwa da abokan arziki, a yi ƙoƙari a jarraba. Ƙaramin almajirinku ne Lukman Sugar daga jihar Nasarawa. Ina yi muku fatan alheri.